أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah wanda ya nuna mana wannan maraice na wannan ranar mai albarka, ranar Juma'a, yau 19 ga watan 7, watan Rajab kenan, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1444, wanda ya daidai da 10 ga watan 2, February kenan, miladiyar shekara ta 2023. ‘Yan uwa, kamar dai da kuka sani, muna cikin karatu wannan littafi mai albarka na Al-Ahkam Sultaniya wal Wilayat Diniyya, littafin Sheikh malamin nan Abil Hassan Ali ibn Habib Al-Mawardi, littafin da ya wallafa game da tsare-tsaren mulki a musulunci. Wannan littafi ya ƙunshi babuka har babi 20. Muna babi na 14, wanda ke bayani game da garuruwa, yadda musulunci yake kallon garuruwa gaba ɗaya na duniya, sai ya kasa su gida uku. Sai muka ji akwai abin da ake ce ma haram. Haram shine da Ka'aba da masallacin Madina da waton masallacin Makka ɗin kanshi da kuma Makka inda haddodi suke na harami. Sai kuma muka ji Hijaz, muka ji iyakokinta. A yanzu muna cikin babi na biyu na waton Hijaz. Mun ji alfarmar kowane ɓangare cikin wannan garuruwa, mun ji a bambance-bambancen da yake tsakani. Satin da ya gabata mun yi karatu a cikin abin da bayani akan abin da ake ce masa sadaqatul Rasul sallallahu alaihi wasallam, wanda abubuwa ne ko kuma hauzi ne na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wanda ya zama dukiya ce wanda ya bari a ƙarshe dai ta koma lillahi wa rasulihi, ana sarrafa ta ga daula ta musulunci. Bayan mun gama wancan bayani, sai muka shiga bayani na ainihin dukiyar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gada, wadda ya gadar da wadda ya gada ila tun daga mahaifin shi, kuma har wata ta yi saura har bayan rasuwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Daɗa gado ne ko wanda ya samu da hauzi ne, ma'ana ya mallaka ko ga saye ko kyauta ko wani abu daban. Mun fara bayanin wannan satin da ya gabata. Yau za mu ɗan dawo baya kaɗan, sai mu ɗauki karatun gaba ɗaya da ikon Allah. Don haka wannan a shafi na 222 a layi na biyu. Shafi na 222, layi na biyu. Na'am. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mala ya ce fa amma siwa hadhihi sadaqat thamani, amma bayan waɗannan sadakoki Nan da an ka ambata guda takwas, bayan waɗancan sadakokin da an ka ambata a samaniya, wannan nuska ta kawo a samaniya, sifa ce ta as-sadaqat. Bayan wannan sadakokin guda takwas min amwalihi, daga dukiyoyin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce faqad haka al-Waqidi. Imam al-Waqidi wani malami ne na tarihi kuma malami ne na hadisi, duk da cewa da'ifi ne. Aka ce duk hadisin da ya kawo bai isnadin sa ba da'ifi ne. In yi ma isnadin shi da'ifi ne, in ma bai isnadin ɗin shi yana iya ɗauka ma mawdu'i ko da'ifun jiddan. To wannan dai kamar da kuka sani cikin athar na tarihi ana amfani da hadisai da'ifai dan ba abin da yanbani alaihi al'amal ba, mafi yawa ba al'amari ne na ibada ba, wanda al'amari na fada'il al'amal ma aka amfani da hadisai da'ifai kamar da Imam Ahmad ya tafi, ina ga ma tarihi. To don haka ya kawo ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, waritha min abihi Abdullah Ummu Ayman al-Habashiyya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gada daga mahaifin shi Abdullah, sunan mahaifin Annabi sallallahu alaihi wasallam Abdullahi, wata baiwa wadda ake ce ma Ummu Ayman. Ayman sunan ɗanta ne, amma sunanta malam ce wasu muha Baraka, sunanta Baraka bintu Sa'ala bin Amr bin Husayn bin Malik bin Salama. An fi saninta da kunyarta da cewa Ummu Ayman da sunan ɗanta. Ayman namiji ne, kun gane ko, amma Ummu Ayman mace ce. Shi wannan Ayman an ce ta haife shi daga ɗanta na farko, daga mijinta na farko wanda ta aura, shi ne Ubaid ibn Zaid al-Habashi. Bayan haka Zaid ibn Harisa ya abin ya aure ta, ta haifar mashi Usama bin Zaid. Kun san kowaye kuma Zaid ibn Harisa da Usama bin Zaid. Zaid aka ce shi ne cikin sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam wanda sunan shi kawai ya fito a cikin Alƙur'ani. Falamma qada minha Zaid minha wataran zawwajnakaha. Lokacin da Zaid ya gama da ita, an sha auren su ya zo, Allah ya ce sai muka auren maka ita. Mun gani a cikin Suratul Ahzab. To wannan ita Ummu Ayman ta yi hijira ta Habasha. Mun san akwai hijratul ula, akwai hijratul thaniya, duka zuwa Habasha. Ita ta yi abin nan na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam tare da uwar shi Amina bintu Wahab. Wannan kenan game da shi Ummu Ayman al-Habashiyya. To Annabi ya gaje ta. Wa khamsati ajmal, da raƙumma biyar kamar da muka ambata satin da ya gabata, wa qit'atun min ganam, da wasu dabbobi kamar ka ce tumaki ko awaki, su aka ce magana. Wakila wa maulahu Shaqran wa ibnuhu Salih, da kuma bawan shi Shaqran da ɗan Shaqran ana ce mai Salih. Wa qad shahida Badar, shi Badaran, shi wannan Salih bin Shaqran ya halarci yaƙin Badar. Kun ji abin da Annabi ya gada daga mahaifin shi. Ummu Aiman da raƙuma guda biyar da wasu tumaki da awaki da bawa biyu. Wa warisa min ummihi Amina bint Wahab az-Zuhriyya daraha allati wulida fiha min Shu'ib ibn Ali. Gidan da ta gada Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam bai da ƙani. Don haka da ta rasu tabbar gida a wata unguwa wadda ake ce ma Shi'ib Bani Adi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaji wannan gidan. Mun ji biyu. Wa warisa an.
Aka ce wata rana sai da tuna Aisha sai kishi ya motso mata. Mutum da za ka yi sai da Khadija, Allah ya canza maka wata wadda kasusuwanta sun riga sun diddige a cikin ƙasa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi Allah bai canza min ba. Allah Khadija ke. Kuma ita ce duk iya abin nan uwar ƴaƴan shi, duk ƴaƴan shi, annabi yana da ƴaƴa bakwai, to ƴaƴa guda shida duk ƴaƴan sayyidatina Khadija ne. Ibrahim ne kawai ba ɗanta ba, amma Alƙasim da sauran abin nan mata abin nan duka ƴaƴan sayyidatina Khadija ne radiyallahu anha, dan ta rasu ba a hijira da ita ba. Mun gane ko? A wasu ce shekara 3 kafin hijira. Mun ga wannan wahalhalu duk da aka ci da ita aka ci. Amma bata Allah bai kaddara ta gani a nan duniya amfanin wahalar da ta sha ba. Da yawa ana samun haka. Don haka jama'a, shi da abin da ake so ga ɗan adam ya yi aikin kirki. Samun sakamako a nan duniya ko rashin samu wani abu ne, wata hikima ce ta Allah, hikima ce ta daban. Da yawa waɗanda suka wahala da mutum, sai ka gani ko da lokacin daɗi yake zuwa da lokacin da ya kamata ya sakanka musu ba su a duniya. Kamar da ake ba mu labari, wani bawan Allah iyayen shi sun wahala da shi, sun yi wahala. Abin nan mahaifiyar shi ta yi irin abin nan da ake ce mashi na a karɓo daka. Eh? Eh? Dan dai ta ga cewa yaron nan ya yi karatu. Haka uban shi ma ya wahala. Amma cikin hikima ta Ubangiji, yaron nan lokacin da ya girma ya tsatsata, ya kai ya samu arziki na duniya, ko da ya duba waɗannan iyayen da suka wahala shi ba su a duniya. Ya fashe da kuka. Waɗanda suke sanadiyyar wannan al'amarin nashi ba su a duniya. To yana tambaya za a iya sakanka musu, har yanzu akwai dama. Cikin kyautatawa ɗa ga mahaifan shi ko da sun mutu shine ya sadar da zumunci na abokanin mahaifin shi da abokanin ƙawayen mahaifin shi. Don haka har yanzu dama na nan, doki abokanin mahaifinka kai su hajji, yi musu duk wani alkhairi, ƙawayen mamanka kai doka su ka kai su hajji. Yi musu duk wani alkhairi goma na arziki. Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka sha wahala aka sanya musu takunkumin tattalin arziki, sai da tana a Khadija mai arziki ce, duk dukiyarta ta salwantar da ita, ta wahala, duk wahalar da ake da daɗi da ciwo, duk zaman da aka yi na Makka, ta yi haƙuri, bata ce ita mai arziki ba ce, ta ce annabi ya tashi bar mata gidanta. Ku duba fa, da daɗi ya zo aka samu kankarin na Makka, aka yi futuhat na garuruwa, annabi ya manta da ita? Bai manta da ita ba. Duk abin da aka samu sai annabi abin nan ya raba, ya ce a kai ma ƙawayen Khadija. Sannan don wasu da suka zo baya bai walakanta matar shi bai kama abin da cewa kai ta mutu kaza kaza. Still tana nan da darajar ta. Annabi ya ce wallahi a'a, har yanzu darajar ta nan. Haka ake so. Sabanin mu dan adam muna da mutunci. Akwai mutunci ga ɗan adam ƙwarar gaske. I'm sorry to say, musamman 'yan siyasa. Duk da cewa 'yan siyasa daga cikin mu suke ai. Za ka ga mutum ya ɗauki mutum ya yi abin nan nashi tarbiyyar shi ya kai shi ko da ya kai, sai ya dawo ya juye mishi. Sai uwa ka uba ka. Wani yaron shi ne kowa ya sani, amma in ya dawo abin ba kyau sai ya zama kamar maƙiyi, kamar da Hausa suke cewa kamar annabin Allah. Wannan butulci. Don haka yana cikin alamu na ‘yan wuta shine kafirce ma ni'ima. Kamar da Annabi sallallahu Ya je wuta sai ga mafi yawan mutanenta mata ne. Suka ce, ya Rasulullah, saboda mi? Yace saboda cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yukaffirna al-ashira, suna kafirce ma, suna butulce ma abokin zama. Da mutum ya saka ka mata duk tsawon zamani, wani abu ya haɗa su da ita, yanzu suna cewa ba ga amfanin ka ba da ɗai. To kafirce ma ni'ima da butulci yana cikin manya-manyan kaba'ir. To jama'a, ita Khadija bintu Khuwailid radiyallahu anha, Allah shi yarda da ita, Annabi ya gaji daraha gidanta bi Makkata baina Safa wal Marwa khalfa suqul Attari, bayan wata kasuwa da ake ce ma suqul Attari, nan gidan Sayyidatina Khadija yake. Yanzu kan kun ga wannan yana cikin expansion na masallaci. Kun gane? Wani zai ce, a ina ƴaƴanta? Kun manta da ƴaƴan Sayyidatina Khadija dukkan su sun rasu. Sun rasu. Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ta yi saura kawai ita ce Sayyidatuna Fatima. Ita ma Sayyidatuna Fatima bayan wata 6 ta bi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa amwalan, da dukiyoyi. Wa kana Hakim ibn Hizam ishtara li Khadija Zaid ibn Harisa min suq Ukaz bi 400 dirham. Wannan Hakim bin Hizam ɗaya daga cikin manya-manyan sahabbai ne. Muna ji ko? A ɗan uwan Sayyidatina ita Khadija ce ta aika shi a kasuwar Ukaz, wata babban kasuwa ce a can Makka, ana ce mata Suq Ukaz. Ya siyo mata Zaid bin Harisa. Mun gane? Baban Usama bin Zaid, lokacin yana bawa. Fastawhabahu min Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya ce ta bashi shi, fa ataqahu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yanta shi. Don haka Zaid ibn Harisa da ɗan shi Usama bin Zaid, Allah ya saka ma Annabi sallallahu alaihi wasallam son su. Don haka shi Zaid ibn Harisa ɗin nan, ko kuma Usama ɗan shi, idan ma aka yi wani abu ana neman a samu ma daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ko a samu shafa'a, Usama ake aikawa. Wa zawwajahu Ummu Ayman, bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yanta shi, ya auren mashi da Ummu Ayman. Wace ce Ummu Ayman? Baiwa Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ya gada ga mahaifin shi, sunanta Baraka al-Habashiyya. Fa waladat Ummu Ayman Usama, sai ta haifar mashi Usama, Usama bin Zaid din da muke ji. Ba da nubuwa, bayan an aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam matsayin manzo. Fa amma darani, amma gidaje guda biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ko da ya rasu, ko da yayi hijira zuwa Madina, ya bar gidaje guda biyu, gidajensu na gado. Yace fa inna Aqil ibn Abi Talib, Aqil dan Abu Talib. Wannan ne Aqil ibn Abi Talib, dan uwan Sayyidina Ali ibn Abi Talib. Kun ga matsayin kanin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kakansu ɗaya, ko ba haka ba? To ya ce ba ahuma ba da hijiratu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yana ganin Annabi ya yi hijira, kawai ya kama wannan gidajen guda biyu ya sayar. Falamma qadima Makkata min hajjatul wada, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo Makka lokacin hajjatul wada, hajjin Annabi na farko kuma na ƙarshe. Kila lahu, aka ce ma ya Rasulullah, fi ayi daraika tanzil, cikin gidajenka guda biyu da muka san kake da, wani gida zaka sauka? Fa qala, sai Annabi ya ce, hal taraka lana Aqilun min rabb min rib? Shin wai Aqila ya bar, ai bai bar gida ba, ya sai da su. Ƙanin baban shi. Kun gane ko? Baffanin Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan ko? Eh, cousin ko? Haka. Na dan uwan Sayyidina Ali ne, cousins ne. Dan ƙanin baban shi kenan. Falam yarji fi ma ba Considering ɗin cewa a wannan an rinjaye su, gidan ya zama kamar matsayin ganima. Kun gane ko jama'a? Wannan gidan ya zama kamar matsayin gani, kamar nau'i ne an rinjaye su suka bado dukiyarsu, ba daga nan ake samun ganima ba. Kamar su ma musulmi, don haka annabi bai ce lalle sai an bashi gidan shi ba. Wannan hadisin yana cikin maganganun da malamai suke na shin me ke sa a yi ƙasar gida a gari ko baƙunta. Kun gane? Shin idan kana da gida a gari, ko da kai baƙo ne, ma'ana za ka yi ƙasar ko ba za ka yi ƙasar ba? Kun gane ko jama'a ko? Sannan in kai ba baƙo kake a gari ba, za ka yi ƙasar ko ba za ka yi ƙasar ba? Kun gane? Don haka malamai ƙwarai sun yi magana akan wannan, wanda mazhabin Malikiya ya tafi akan wannan hadisi da annabi ke cewa ai bani da gida. Don haka ni a matsayin zuwa na Makka matsayin baƙo nake. Kun gane? Don haka idan mutum ya zo ko da ɗan gari ne, in ya zama a zuwan da yake yi a matsayin baƙo yake, kun gane? To zai ci gaba da yin ƙasar. Yayin da Malikiya suka tafi akan ko da baƙo ne, idan dai yana da tabbas na kwana 3 a gari, to zai aje ƙasar. Ce ta malamai mai tsawo, ba magana ce muke ta fiqh ba, amma dai min babi musarafa da kuma mahallin shahid a nan. Kun gane ko jama'a ko? Don haka kai yanzu da kake mazauni Abuja, idan ka je garinku, me za a ce? Yaushe ka zo ko yaushe? Eh? Yaushe ka zo za a ce ko? Nan ba nan kake zaune ba. Ko cewa za a yi ka dawo? Jama'a, me za a ce? Ka dawo ko kuma yaushe ka zo? Yaushe ka zo. Kun gane? To akan wannan ashe kai baƙo ne. Kun gane? Mazauna a mazhabin Hanabila, mazauna Abuja, kun gane, idan mutum ya tafi gida ganin gida, still ƙasar zai yi sai ya dawo. A mazhabin Malikiya, in ka je ganin gida, as far as kana da kwana 3, as far as kana da gida a can, kun gane? To ba za ka yi ƙasar ba. Dalilin su annabi sallallahu alaihi wasallam da ya faɗi dalilin da ya sa bai yi ƙasar ba. Eh, dalilin da ya sa ya ƙasar bai da gida. Kun gane?
Malam, kana da gida ba ka son ka gida.
Ai gida ne. Kun gane? A mazhabin Malikiya za ka abin nan kai ɗan gari ne. Kun gane? Saboda annabi cewa ya yi ai ba mu da gida, ai an sai da gida, ni yanzu, kun gane ku baƙo ne. Kila kun gane abin. Wa Makka daru harbin yawma idin. Don haka Makka gida ne na daru harbin. Lokacin da annabi ya hijira daga Makka zuwa Madina, Makka matsayin gidan adawa yake, ba gidan musulunci ba ne. Sai da aka yi fatahu Makka sannan Makka ta zamo daru Islam. Ko ba haka ba? To fa ajra alaihi hukumul mustahlik. Sai annabi ya ɗauki wannan gidan matsayin gidan da an riga an sai da shi, kuma bai da damar da zai abin nan zai yi calling back na ciniki. Fa kharajat hatani darani min sadaqati. Don haka wannan ya fita daga cikin abubuwan da annabi ya bari ko wanda ake kirgawa a matsayin sadaqatu rasul sallallahu alaihi wasallam. Wasu suna cewa tarikat ne, abubuwan da annabi sallallahu alaihi wasallam ya bari. Amma ku sani wannan tarikat ɗin nan ba ku ji an ambace shi a matsayin miras ba. Saboda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce nahnu ma'asharal anbiya ma tarakna fa huwa sadaqa. Mu jama'a annabawa duk abin da muka bari ba gado ne ba. Kun gane? Matsayin sadaka yake. Dan shi ne kuke ji ana cewa sadaqatul rasul sallallahu alaihi wasallam. Abubuwan da suke matsayin sadaka waɗanda za a considering ɗinsu lillahi wa rasulihi.
Da Annabi ya bar matan shi, shin gidaje ne ko ɗakuna? Malam, nan ya ce dur, kuma wasu malamai suna abbara shi da hujuratin zaujatin Nabi sallallahu alaihi wasallam.
Ai yanayin yadda mu muke da yalwa yanzu da lokacin su daban. A lokacin su gida ne, amma a yanzu ɗaki ne.
Malam ya ce a lokacin su gida ne, amma a zamanin mu yanzu ɗakuna ne. Amma ko malaman tarihi, malam, sun ambace su a matsayin hujurat. Hujurat ba me hujurat, jama'a?
Ɗaki ne.
Ɗaki shige fa. Eh, malam, ka san shige fa? Shige fa. Eh? Matsayin shige fa yake. Nan abin da sani kawo wannan magana, matanmu musamman 'yan zamani, abin da ya fi dacewa da su shi suke faɗa. Kun gane? Ni dai a fahimta ta, as far as abin nan ɗakuna ne. To amma suna son su jirkita shi su ce gidaje ne, don haka kowace mata da gidanta. Kun gane inda suke son abin nan? Suna ma son su ƙara. Allah ɗaya sau da ta kira ni take challenge ina akan wannan, don haka ita dalilin sai mijinta ya mata gidan kanta. Dan ko su sai da tuna Aisha da Hafsa.
Okay.
Allah na tuba, in gidaje suke daban-daban, irin rikicin da ake tafkawa da abin nan da ake tafkawa haka, kowace tana gidanta ana yin shi. Wata mata san gidan abin da gidan da wata ake. Haka gida guda ne. Gida guda ne, akwai kam guda biyu, da kam ɗin sai da tuna Aisha da kam ɗin wa? Zainab ko?
Eh.
To ai gida guda ne duk wannan. Kuma lokacin babu Zoom, balle ka ce ai ta Zoom ake haɗuwa ana abin nan. Gida guda ne. Ba a hana abin nan ba. Lalle ko lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai wanda suke da gida biyu, kamar Sayyidina Abubakar yana da gida a ƙwaryen Makka, a wajen Makka yana da gida. Shi kuma matsuwa ce ta sa ko wani abu convenience. Don haka kowane akwai, ya danganta da kai da halinka, amma mace ba ta da dalili na cewa dole dole sai ka yi mata gida. Dan mu za mu faɗi ko da ƴan uwanmu mata za su ji haushinmu, ba ta da hujja. Kun gane ko jama'a ko? In wannan ya ga yana da hali na shi, wannan wani abu ne daban. Convenience ɗin shi ya ba shi cewa ya raba musu gida, wani abu ne daban. Kowa yadda ya fi sauƙi gare shi. Kun gane ko? In kai baka son rikici, kai ba ɗan takife kake ba, wannan sai ka raba gida sai ka huta. Kun gane? In kuma kana iya ɗaukar duk musibar da za a yi, kun gane ko? To ka shanye fitina. Kun gane ko? To kuma sai ka haɗa gidajensa. Ya danganta daga mutum zuwa mutum, kuma kowane sun gani a lokacin sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Tun da yau dai mun taɓa fiƙihu, akwai abun da ɗan tsallake ku don yawan rikici.
To malam. Eh, okay, mina ne.
Sayyidina Aqil da ya siyar da gidan Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Eh.
Wani kai zai siyar da gidan yayan shi. Dan akwai matsala ta fiƙihu.
Eh.
Ya siyar a lokacin shi ai bai musulunta ba ko?
Yes.
So kuma Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai mayar da ciniki ba saboda lokacin shi ya ci ƙarfin gidan ne, saboda ai wanda aka kora daga Makka musulmai, kafiran Makka su riƙe dukiyoyinsu ya zama darul musu, ya zama mustahil, babu wani garanti da kake da shi.
Sosai. Yes. Allah saka alheri. Malam ke cewa tunda mun dan ba class ne na fiqh ba, amma mun taɓo matsala ta fiqh. Nan da aka ce Aqil dan uwan Sayyidina Ali ya sai da gidan Annabi gida biyu. Kada wani ya ɗauki wannan ya kafa hujja da shi ya tafi sai da gidan yayan shi. Wala ana haka. Da Allah ɗaya san waɗanda suke neman fatawa kawai su. Kun gane ko? Ko da ba ta da ƙarfi. Kun gane? Yayan ka fa mahi yawa ma baka gado shi. Da ya haifi ɗa namiji baka gadon shi. Yayanka in mahaifinku na nan baka gadon shi. Kai a matsayin ƙane kowa ba wani ƙarfi gare ka ba. To don haka kada ka tafi ka ɗauki dukiyar ɗan uwanka, musamman ka ji an ce ya tafi Amerika yau shekara ta 20 bai dawo ba, ka ɗauki gidan shi ka saida. Wallahi sai ka biya. Kuma 'ya'yan shi da masu gadon shi mata suna da dalilin da za su kai ka kotu ka fitar da wannan dukiya. Ana samun wannan matsaloli da yawa, musamman sai an zo harkar gado. Malam, Allah saka alheri da Can ne cikin wata guda sai ya ji kai wallahi Germany ta ishe shi ya dawo. A yi tafka fitina ko kuma ya mutu. To don haka dalili da yasa aka yi haka, a lokacin da gashi na faɗi, a lokacin da annabi ya bar Makka matsayin an rinjaye su, annabi sai da ya fita garin Makka ya juya bayan dibi garin Makka ya ce wallahi wannan garin na fi son shi fiye da kowane gari. Wa innaki la ahabbul biladi ilayya. Laula anna qaumiki akhrajuni min ma akhraj ko ma kharajt. Yace wallahi babu garin da nake so duniya irin Makka ɗin nan, garin Makka. Ba dan mutanen garin nan sun tsangwame ni ba, sun fitar da ni da ƙarfi, wallahi da ban fita ba. Don haka matsayin annabi an rinjaye shi lokacin, kuma kada ku manta Aqil ba yana matsayin musulmi ba, bai yi hijira ba, don haka sun ci ne a matsayin ganima. Kun gane ko jama'a ko? Ta inda lokacin musulunci ne kaga dole annabi zai mai da wannan ciniki ko a biya shi ko kuma wani abu daban. To gidajen matan annabi ko ɗakunan matan annabi sallallahu alaihi wasallam, faqad kana a'ta kullu wahidatin minhunna ad-dar allati taskunuha. Kowace annabi sai ya mallaka mata gidan da take zama. Kuna akwai matsala ta fiqh. Babu damuwa, na so wannan babin mu gama shi kafin azumi, amma ba komi ko ba mu gama shi ba. Mu shiga matsala ta fiqh ko? Ko? To nan aka ce annabi ya mallaka mata gidan da kowace gidan da take zaune. Wa wasa bi zalika lahunna, annabi yayi wasiya yake cewa kowace ɗakin da take shine mulkin ta ko ya rasu. Fa in kana zalika minhu atiyatu tamliki. In wannan kyauta ce ta mallaka ma kowace ka ba matanka, kowace ka miƙa mata ka ce ga ta nata. To fa hiya kharijatun min sadaqati. Don haka baya cikin abin da annabi ba a considering cikin abin da annabi ya bari. Inda annabi yana barin gado sai a ce ba cikin gado annabi bari. Saboda atiyatu tamlik ne. Kun ji na ɗaya? Kyauta wadda kake ba matarka kowace ka mallaka mata, wannan ka so mata mota, motar ta ce. Wannan ka so mata, kowace matanka guda huɗu kowace ka so mata mota, motar wance ka mallaka mata, to ko ka mutu ba ta cikin gado. Kun ji na ɗaya? Wa qad dakhalat al-yawma fil masjid wa la a'qibu minha ma huwa kharijun anhu. Mala ya ce yanzu duk wannan gidajen sun shiga cikin expansion da aka yi na masallaci. Wannan ma yana magana tun shekara 1000 da suka wuce. Yace kuma bai zaton akwai wani gida na gidajen mata annabi wanda bai cikin masallaci yanzu. Kun gane? Tun shekara 1000. Tun shekara 1000 yake wannan magana. To yanzu kenan bayan shekara 1000 kuka ai sun narke cikin daɗewa ko ba haka ba, cikin expansion da ake ciki. To yanzu mu komo magana mu ta fiƙo da muka ce.
Ana karɓa.
Okay.
Wa in kana atiyatu sukun.
Okay, na yi tsallake haba. Wa in kana aqiyatu sukna, amma in kyauta ce ta kawai ki zauna matsayin ɗakin ki, wance ga ɗakin ta, wance ga ɗakin ta, amma gidana ne. Kun gane ko? Sukna wa infaqin, ko wani wanda za a yi mata attaching da shi da infaq. Kun gane ko? Fa hiya min jumlati sadaqati, to za a iya cewa ga abin cikin abubuwan da annabi ya bari. To mu yi magana nan, abu biyu gare mu nan, kyauta biyu da mutum zai wa matar shi. Wanda za ka mallaka mata kowace ka ba ta mallakar kanta, muka ce idan ka mutu ba za a consider ɗin wannan cikin sadaki ba. Abinda za ka bata a matsayin ki zauna, matsayin kina matata, an ce in saman miki wajen zama. To yanzu idan ka rasu, wannan inda take zaune ko gidan da take zaune zai shiga cikin gado. In ta samu gidan walillahi alhamdu, in bata samu ba dai ba nata ba ne. Kun gane ko jama'a ko? To yanzu ina son in tambaya. Idan aka zo maganar gado, mafi yawa yanayin da aka yi kyauta Ko aka ba da abu, shi ke determining wace irin kyauta ce. Ko da shi mai kyauta bai buɗe baki ya ce wannan kaza kaza nan nawa ba ne. Yanayin yadda aka ba da wannan gadon da aka ba da wannan kyautar shi ke determining shin wannan kyauta ce wadda za a sake haɗe ta da gado ko kuma kyauta ce kowa yana da. Kafin mu je gaba, mafi yawa gidajen da mata abin nan suke ciki, jama'a, a yanayinmu, a al'adarmu, wani irin gida ne? Gidanta ne wanda in ta mutu, in ya mutu ba a sa shi cikin gado, ko kuma gidan shi ne wanda yana cikin gado? Gidan shi ga ɗabi'a da al'ada irin tamu, don kun san ana amfani da al'ada wajen determining ɗin al'amari a shari'a ta musulunci. Ga al'adar mu mutanen Najeriya, idan mutum ya ba da gida, ko da ko yana cewa gidan wanci, gidan wanci, je gidan matar shi wance, kun gane, je gidan matar shi wance. To ga al'ada ba nata ba ne. In ya mutu za a maida, za a haɗa shi a cikin gado, duk da cewa in so samu ne waɗanda suke a cikin gidan matan ya zama suna da wani abu wanda ake ce ma shuf'a, wa right of first refusal. Ya zama wadda take wannan gidan, in zai yi a ban mata gidan, in gadonta zai kai ta iya samun gidan, a ban mata. Kana da mata huɗu, ko wacce tana abin nan, to in zai yi da kwanciyar hankali da mutunta, to wadda kowace take gidanta, in gadon zai rabu, kowace a bata gidan. Amma in ba zai yi ba, sai ta yi haƙuri ya shiga cikin gado, kuma ita ƙila ba ta da kuɗin da za ta sake biya. Ba bashi ba, don babu maganar bashi ta ce to a biya ta, a bi ta bashi har ta samu loan a banki. Bankin wa? To yanzu mun ji al'ada ta yi determining gidan da matarka take zaune. To yanzu gidan da matarka take yanzu zaune, sai aka samu yau ga takarda tana zaune a gidan, sai aka samu takarda ka rubuta da sunanta cewa wannan gidan ko da ka mutu gidanta ne. To yanzu me za a amfani da shi? Yanzu magada yanzu za su zo su ce wa za a ga al'ada, mu ba mu san wata takarda ba. Ko takardar za a amfani da ita? Takarda za a amfani da ita in dai ana iya tabbatar da sahihancinta. Ita za a amfani da ita saboda man takarda matsayin shaidu take. Shi kuma al'ada ba abu ne wanda yake dalili mai zaman kanshi ba. Al'ada dalili ne wanda aka ce ma corroborative evidence. Bai zama a matsayin kanshi, sai dai yana ƙarfafa hukunci. Amma takardar da za ka rubuta ma matarka ka ce gashi wannan gidan naka ne ko ka mutu, ita wannan evidence ne mai zaman kanshi. Muna tare jama'a?
Muna tare amma
An samu contradiction tsakanin al'ada ta ce, zan zo mana, al'ada ta ce in mutum ya mutu ya bar matar shi a gida, gidan gado ne. To yanzu aka samu wani evidence ta iya establishing in evidence, gashi ka rubuta mata takarda, muka ce wani za a yi amfani da shi, da al'ada za mu amfani da shi ko da ni? Muka ce ga musulunci al'ada ba evidence ne ba, ba dalili ne mai zaman kanshi ba, mai ƙarfafawa ne. In an samu dalili mai zaman kanshi zai tunkuɗe wanda ba mai zaman kanshi ba. Don haka a yanzu ku al'ada ku haka, amma mun samu wani dalili wanda ya fi al'ada ƙarfi, shine yanzu ga takarda, ga shaidu, ga komai. Na malam kace.
matsalar shi ne in mutum yana da gado ana masa wasiya.
To.
Manzo Allah sallallahu wasiya ya yi wa matan shi saboda ba su da gadon shi.
Na wasiyatu lahu. Eh. Na.
Shi yasa ya halatta ya musu wasiya.
Yes. Kun ji abin da malam ya ce ko? Shin yanzu ya halatta mutum ya wa matar shi wasiya? Bai halatta ba. Annabi ya ce lokacin da aya ta abin nan ta miras ta sauka, Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa Allah ya ba duk wani mai haƙƙi haƙƙin shi, ala la wasiyata lil waris, babu wasiya ga duk wani mai gado. Yace dalilin da yasa aka ce na annabi yayi wasiya gare shi saboda dama annabi ba a gadon shi. Annabi da kanshi ya faɗi cewa nahnu ma'asharal anbiya la Yanzu in ka rubuta takarda ka ce wannan gidan wanci ne, ba bayan ka mutu ba, gidanka, kai kan duk wani right naka ka yi transferring ɗin shi daga kanka ka miƙa shi, ba cewa kai wannan wasiya ce. Ina ake executing wasiya? Bayan mutuwarka. Wannan takardar da ka rubuta, ko baka mutu ba, in yanzu kuka rabu, ko ba haka ba, gidanta ne ko ba gidanta ba ne? Don haka yanzu in ka rubuta takarda, kuna ji jama'a, ba wasiya ce ka yi mata ba, kyauta ce ka ba da. Kun gane? Sai dai a kula a yi adalci. Kun gane ko? Kuma abubuwan cases da ake ta samu, sai mutum ya mutu sai wata daga cikin matan shi ta hidda wata takarda ta ce ya bata. Kun gane ko? In aka duba in cikin ciwon rashin lafiya ne, kun gane ko, matsayin wasiya yake, ba a karɓa. Da akwai wanda suke sa shi cikin abin da ya kusan mutuwa, sai su sa shi cikin lungu sai a rubuta. Kun gane ko? A tafi kotu a yi komi, a zo yana kwance. Inna lillahi wa inna ilaihi. Irin abin da ya faru kwanan baya a Ghana. Yana kwance fa a gadon mutuwa, matan shi wai suna bala'i akan dukiyar shi. Shi ne wallahi jama'a, al'amarin dukiyar nan wallahi ka sani kai abin da kake, wallahi in ka mutu wasu magada ko sarrafa su za a yi ba su maka. Lalazi na ga tashin hankali da mun ka wa wani wanka. La ilaha illallah. Wallahi jinin shi, ɗan shi ma, abubuwan da suka faru ban ji daɗin su ba. Uban na kwance ana yi mashi wanka, kuma wannan ba da ni mahallin shahid ne illa aka bai. Amma magana ce abubuwan da suke faruwa tsakanin, magana ce ta gado. Masa buɗe magana ce ta gado. Me zai samu? Duniya. Mutane ba su tunanin shi da tara dukiyar nan magashi ina yake, ba abin da zai mashi amfani. Allah ya sa mu dace. Ina ganin da yake lokaci ya tafi sai mu bari mu tashi nan. Wa amma rahal Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kun ji maganganun da Malam ya raising ko guda biyu, Allah saka mashi alheri. Na farko, shin mata Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka ce ya musu wasiya, kuma ga Annabi ya ce la wasiyata lil waris, ya za mu ce? Ce saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a gadon shi. Sallallahu alaihi wasallam ba a gado. Don haka tunda ba a gado, ya halatta duk wanda bai gadon ka kai mashi wasiya. Yanzu kana da ɗa biological son ɗinka, amma ɗan shege, ya halatta kai mashi wasiya ko bai halatta? Bai gadon ka. Mi Annabi ya ce? What is wording na Annabi? La wasiyata lil waris. La wasiyata lil waris. Duk wanda ke gado ba a yi mashi wasiya. To yanzu gashi biological son ɗinka baya gadon ka. Legitimately baya gadon ka a shar'ance. Legally baya gadon ka. To don haka yanzu ya halatta kai mashi me? Kai mashi wasiya. Ka ce to in ka rasu a bashi kaza. Kun gane ko? Dawa kuma duk wanda bai gadon ka, yanzu a kaddara wanda yana gadon ka, amma yanzu wasu sun yi blocking ɗin shi, kusa abin da ake ce withholding ko? Masu gado a cikin maza mutum 17. Ah, sorry, mutum 10 ne, mata bakwai, in ka haɗa 17. Amma wannan mutane guda 17 ba a san taya suke gadon ka ba. Akwai lokacin da mutum biyu kawai zai zo ya gade ka, duk su yi blocking ɗin kowa. To yanzu wani zai yana cikin magadanka, amma an yi blocking ɗin shi. Ya halatta kai mai shi wasiya ko bai halatta ba? Eh? Ya halatta as far as in wasiyar za a zartar da ita in lallai ka riga shi mutuwa. Amma yanzu ka Shi wasiya cewa in ka mutu a bashi abin nan kash. Kun gane ko? Sai ya mutu kafin ka. Kun gane? To ba za a bashi ba. Ko wani cikin wanda sun kai blocking ɗin shi sai suka mutu. Kun gane? To yanzu ya zama mai gado, don haka wannan wasiya sai a maida ta. Allah ya samu dace. To ina ganin ya kamata mu dakata mu ci lokaci ko? Tambaya ɗaya ko tambaya biyu. To ɗaya, biyu.
Tambaya. Yanzu misali, idan mutum kafin ya rasu ya sayar wa matan shi gidaje, kuma a takardar gidan ya sa sunansu.
Eh.
Yanzu a nan uruf ne zai yi aiki ko dai lallai wannan hujja ne na kansa, na zaman kansa?
Malam ya ce ma mutum kafin shi mutu ya sayi gidajensa da sunan kowace matar shi. Shin nan takardar za ta aiki ko urfi zai aiki? Nan za a duba sayan da ya yi wani irin saye ne. In ana iya ganewa a yi establishing saye ne na haƙiƙani, kun gane ko? Ba kawai dodorido ba. Kun gane? Muna da wani case. Irin abin nan da ake yi na me da suna na kamfani, sai mutum ya yi kamfani sai ya sa sunan matar shi kuma ko sisi babu nata. Kuma tana da share suna 60-40.
Eh, policy directors.
Yana mutuwa sai matar nan kawai ko kowa ya fito layi. Duk asset ɗin kamfanin nan lalle tana da 40%. Su kuma sauran magada suka ce a'a, abin gane kawai da ake yi for formalities a suna ma'aikatan nan ta gaba CAC. Kun gane? In kuma suka yadda akan haka, duk gaba ɗaya fa lion share da mi da dukiyar shi fa tana can. In fact, kaga za ta ɗauke 40% sannan kuma 60 nashi a zo a raba. Kun gane? To don haka irin wannan masu yin kamfanin nan ko irin masu fronting ɗin nan su riƙa faɗa mutane ba fa nata ba ne, formalities ne, ban iya yin kamfani ni ɗai. Ga ƙa'ida ta Najeriya ba ka kamfani kaɗai, ko ba haka ba?
Yanzu ana ana
Eh, ana yi yanzu ko? Sole abin nan.
yi.
To ka yi sole abin nan ka tara mutane rigima bayan mutuwarka. To aka zo aka yi haka. To don haka yanzu urfi zai a yi amfani. In tana iya establishing in evidence, to ya fi ƙarfin urfi a nan. In the situation whereby ba su iya establishing in evidence cewa ita take da 40% share na asset ɗin kamfanin, to a nan sai urfi ya zo ya amfani. Urfi ne yadda mutane suke yin gida, mun gane ko? Suke yin kamfani gashi. Kuma an san full housewife ce. Mahaifinta bai mutu ya bar mata gado ba. Bata taɓa yin wata sana'a ba. Daga nan ko kanta ba ta iya kai mai ita ma. Ya an kai ta samu abin nan? To ai kyauta ya bata, kawo dalili. Kun gane? Wannan yana cikin wallahi abubuwan da ke sa headache ƙwaran gaske. In muka samu irin wannan cases sai mun je kotu. Kun gane ko jama'a ko? Amma dai based on shari'a za a abin da nashi sai a je kotu a tabbatar. Haka mutum kada fa a zo wani ko mutum ya zo ya fronting. Kila ma'aikaci ne ko mi ya zo ya saka ka, yana mutuwa sai ka ce ai ina abin nan. Allah ya samu dace. To don haka ka ji abin da ce ko malam, a nan in tana iya establishing in evidence cewa dukiyar ta ce, gidanta ne, shi kenan. In the situation whereby ta kasa establishing shi, sai a koma ma urfi. A yi determining ɗin yadda aka yi ya zama abin nan. Mun gane? In duka matan kowace aka fahimci kamar yanzu jama'a irin yadda mutum yake in yayi aure, in ƴaƴan shi za su yi aure, kowane ya ɗauki gida ya bashi. Ya aure ya aurar da wannan, wannan ya mashi gida a Gwarinpa, wannan a Sokoro, wannan kaza, wannan dangane dai da lokacin da yake da kuɗi ko lokacin da bai da kuɗi ya tafi Kaduna ya mashi gida. Wancan na farko lokacin bai samu kuɗi ba. Wannan ya sa kuɗi ya matso da shi kaza. Shi yanzu wannan gida wani irin gida ne jama'a?
Bassada shi a gaban mutane in za su yi hukunci.
Saboda kun matsala mu kuma yanzu class ɗinmu class ne na siyasa a musulunci. Kuma mun ɓare mun shiga cikin fiqh. Malam shi yana ba da shawara saboda babi na kyauta yana da faɗi. In muka ce mu buɗa shi yanzu a abin nan. To yanzu bari mu tambayi opinion naku sati na gaba, in kana so ka zo ka yi ansa insha Allah. In kuma ka tafi umra shi ke. Ka ce ka tafi umra ka ba mu da ansa. To, eh, in ka ce? To, yanzu jama'a, gidan da kake ba yaran su kowa game aure ka ba shi gida, wani irin gida ne?
Gidan al'ada.
Al'ada, wace al'ada? Ko gidan al'ada? Faɗi idan mu tafi da ansa ta wani sati. Wani gida ne?
Za a haɗa shi da gado. Ba kyauta ba ce ita.
Ba kyauta ba ce. Ara musu kai ne. Yaran ka ara musu kai. Ta, akwai eh? Aro ne. Ka zauna. Ta. Jama'a, kun yarda da wannan opinion cewa aro ne? Wai gidan da duka aurar da yaran kowane ka bashi gidan aro ne. Eh? To, yanzu yaranka duk wanda zai je university saboda nisa, kana Kaduna, sai suna ABU, ko wani duk wanda ya samu admission sai ka ɗauki mota ka miƙa mashi ya riƙa zuwa abin nan. Wace mota ce? Motar ta me ce? Kyauta ce kuma wancan gidan ya zama na aro? To insha Allah mu haɗu wani sati na gaba. Tambaya ta ƙarshe. Eh? Blocking. Wajen gado. To wannan matsala ce mai abin nan mai faɗi. Wani ya bugo min waya daga nan masallaci yana tambaya ta gado. Sai in ce mashi in dai ba dan na san kana zuwa karatu ba da ban baka fatawar gado a waya. Kun gane ko? Mun kusa yanzu an samu wani application wai na gado wanda ake abin nan. Ban cewa shirme ne, yana yin daidai, lallai kusan 80% daidai ne, amma ai matsalar gado ba wai portion ne ba na kaza, ai Allah ya riga ya raba wannan. Inda babban matsaloli take wannan issues ɗin da kuka ji muna facing. Yau wannan kyautar ya za a determine ɗinta? Wannan gidan wa za a bashi? Kun gane ko? Kun gane jama'a? Ba dai ina gani ne nan kullum masallacin nan ba da ban karɓa ansar nan. Gado ba abin wasa ba ne, a'a ka zo ba abin nan ba. Shin mutum ya mutu ya bar kaza kaza? Ai rabe yake, kun gane ko? Amma issue ɗin yana da yawa. Akwai abubuwa da suke surrounding abubuwa wanda su ne masu kawo headache abin nan. To don haka magana blocking a gado biyu ne. Akwai inda za a blocking ɗin mutum gaba ɗaya a hana mashi gado. Akwai inda za a blocking ɗinka kana da portion mai yawa. Ka gane? Sai saboda wannan sai ya rabu. Mun gane ko? Akwai wanda yanzu dai su wannan akwai waɗanda cikin magada waɗanda noma ta hau babu wanda zai hana musu gado. Ɓangare uku ne. In dai suna nan noma ta hau sai sun yi gado. To amma a part waɗannan guda uku kowa ana iya blocking a hana mai gado gaba ɗaya. Gefen mahaifa, parent, noma ta hau kowa yake nan sai sun yi gado. Sai dai ga zan gado sun an rage mashi yawa. ‘Ya'yanka noma ta hau sai sun yi gado. Matanka noma ta hau sai sun yi gado. Waɗanda ana iya rage musu ko dai a rage musu portion ko a hana musu kwata-kwata. Mun gane? Su ne ‘yan uwanka. Mun gane ko? In ba mutum yake ƙila ga masu gado maulan ni'ima. Mun gane ko? ‘Yan uwanka da wani ɗan ɗan uwanka da mi da duk dai wannan abin nan jeren su ana iya hana musu gado kwata-kwata. Akwai wanda shi in gawa ne ko ƙamshin gadon nan bai ji. Mun gane ko? To su ne blocking ya hana ma ya hana maka wannan. To amma dai waɗannan uku ka riƙe su, ba wanda ya isa shi hana musu gado, su kan a tafi a dawo sai sun yi gado. Sannan cikin uku ɗin nan su kuma wanda ya fi kowane ƙarfi cikinsu shi ne ɗa. ‘Ya'yanka sun fi kowa ƙarfi.
Musamman akwai namiji, cewa suka yi, "Baba, zo ka karɓi naka 1/6. Kaka, ke ma zo ki karɓi naki." Ku su mama cewa da matan mahaifin, ku ɗauka, ku bar mana saura. Haka suke su ‘ya'ya. To in babu ‘ya'ya, masu biyar daraja ta biyu wajen gado shine mahaifa. Mahaifi shine asib na biyu. To in babu shi, sannan ‘yan uwanka na maza su yi gado sai su raba da mata. Mata na uku su ba su da ƙarfi. Su mata abin da ake musu blocking ba na hana musu gado ba, blocking na rage musu. Yanzu idan mutum ya mutu bai bar ɗa ba, bai haihu ba, matarka ko matanka kawai za su ce, "To a raba dukiyar nan huɗu, a ba mu kashi ɗaya." Kana haihuwa sun yi blocking ɗinsu daga 1/4 sun koma 1/8. Kai ma a matsayinka namiji, matarka in yanzu babu wani, bata haihu ba, ko ɗanka ko wani aure da ta yi can tana ɗa, in bata haihu ko da babanta na nan, cewa ɗaya za ka yi a raba biyu, kai a baka guda, saura duk a raba duk wanda zai ɗauka. Amma tana haihuwa ka tashi daga 1/2, half, ka zama kana da 1/4. Ka fahimci wannan? Allah ya sa mu dace. To sai mu yi haƙuri sai wani sati. Subhanallahi wa bihamdihi, nashhadu an la ilaha